Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu albarka, ina muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gode ma Allah maɗaukakin sarki cikin hikimansa da taimakonsa da agajinsa daga wannan zaure na Alfaruk Multimedia da a yau, in Allah mai kowa mai komai ya so kuma ya yarda, za mu fara wani takaitaccen shiri, ko in ce shiri da ke ɗauke da 'yan takaitattun mintuna amma kuma mai faɗin muhimmanci a dukkan rayuwar musulmi da yake rayuwa a ban ƙasa. Shiri ne na musamman a yau insha Allahu ta'ala zan fara gabatar da shi ga 'yan uwa, wanda ne masa take da tarihin farin jakada a cikin 'yan mintuna. Wannan shiri manufarsa shine ƙara fito da martaba da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nuna matsayinsa cikin zuciyar dukkan wani mumini, da kuma kwaɗaitar da al'umma domin riƙo da shiriyansa da biyayya gare shi, domin wannan shine daga cikin dalilan da yasa Allah madaukin sarki ya aiko mana shi dan ya zamto rahama a rayuwarmu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face dan sai ka kasance rahama da jin kai ga talikai baki ɗaya. Kuma babu wanda ya dace lallai a san matsayinsa, a san darajansa, a yi riko da shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake harshensa, ba zai taɓa kuskure ba, ballantana ya abin da yake laifi ne, subhanallah. Allah ta'ala ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake idanuwansa, ya ce ma zaghal basaru wa ma tagha. Ƙarshe da Allah ta'ala ya tashi gaba ɗaya saboda ƙaunarsa gare shi da kuma zaɓen shi a matsayin abin da za a yi koyi da shi, sai Allah ta'ala ya ce da shi wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana bisa wasu ɗabi'u manya kyawawa, wanda kuma hadisi ya tabbatar mana daga bakinsa sallallahu alaihi wasallam cewa mafi alkhairin abun da zai kai musulmi gidan aljanna, mafiya yawan wanda za su aljanna za su shiga aljanna ne ta hanyar tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Ya wannan farin jakada sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wani mutumin kirki face yana fatan a tashe shi ƙarƙashin tutarsa, yana fatan ya shiga cetonsa, ya shiga cikin tawagar da Allah zai musu rahama ƙarƙashin al'ummarsa. Lallai ya dace ya zamto mu san asalin wato abin da yake na tarihinsa da ɗabi'unsa da halayyansa da irin gwagwarmaya da faɗi tashin da ya yi a rayuwa, ba don komai ba sai don ya ɗosano mana daga wannan hasken annabta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa. A lokaci da kuma a ɗayan gefen za mu fahimci muhimmancin karanta tarihinsa saboda irin ca da asalin wato zare makami da kansakali da makiya suka yi akan addininsa da da'awarsa da shiryarwansa da koyarwansa, wanda a da muna ganin su a matsayin makiya na nesa waɗanda suke da bambancin launin fata da launin yare, wanda suke yaƙa addinin wannan a lokacin sai bai tasiri ba. Amma a yanzu kaico abin kuma sai ya shiga har a cikin rigar addini, ana ɓata shari'arsa, ana aibanta shi, ana sa asalin wato shakka da kokwanto a wasu abubuwa da ya zo da su a cikin al'umma waɗanda ba su yi karatu ba. Asalin abin da zai taimaka a san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, a fahimci matsayinsa da girmansa da kimansa, a ƙaunace shi, babu kaman karanta tarihinsa. Wannan yasa insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu, duk da ba za mu iya ba da gaba ɗaya abin da kila za a buƙata ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shakundum ne, wato babba ne sha yabo. Sai dai mu ɗauka daga 'yan abubuwan da Allah ya sauƙaƙe mana, mu fito da abin da zai fito tun daga asalin tushen tsatsan inda Allah ta'ala ya zaɓo shi ya fito ma al'umma da shi, da kuma zuwa ga ɗabi'u da kuma halaye wanda Allah maɗaukin sarki ya azurta shi da su. Mu a musulunci da gaske abin da ke da ban sha'awa shine muna imani da dukkanin manzanni waɗanda Allah ta'ala ya aiko su, wanda wannan shi ya bambanta mu da sauran mabiya addinin da ba na musulunci ba. Suna zaɓen wasu su bambanta su da wasu. Mu ko dukkan wanda muka samu tabbaci cewa Allah ya aiko shi manzo ne ko annabi ne shi, muna imani da shi, muna kuma gaskata abin da ya zo da shi wanda annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Daga cikin abin da malamai ke magana, hikiman da Allah ta'ala ya sa yake aiko da manzanni cikin al'umma. Mutane ba su da bambanci da dabbobi idan ba akwai wahayi yana hukunci a tsakaninsu ba, saboda da wahayi ne ake gane abin da Allah yake so don a tsira.
Da wahayi ne ake gane abin da ke fusata Allah dan a nisance shi. Shi yasa sai Allah madaukin sarki ya turo manzanni, jakadu, 'yan saƙo su zo gare mu domin su yi bishara ga dukkan wanda Allah ta'ala ya sa ya riko da tauhidi da kaɗaita Allah da bauta masa, su koyi gargaɗi ga wanda yake jin shi mai kunnin ƙashi ne wurin kangarewa da rashin bin abin da waɗannan manzanni suka zo da shi. Sannan kuma daga cikin hikiman aiko manzanni shine su tabbatar da an bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, an kuma kaɗaita shi a cikin wannan bauta ɗin. Daga bisani idan al'umma sun karɓa, suna da rahama tana jiransu a wurin Allah. Al'umman da suka kore wannan, to su manzanni sun sauke nasu saƙon, kamar yadda a yau wannan ma shine aikin malamai wanda suka zamto magada waɗannan annabawa ɗin. Lasta alaihim bi musaitir, kai baka tursasa mutane, sai dai kai bayanin shari'a, kai bayanin hanyar bata. Hankali da Allah ya ba ɗan adam da tunani su suke taimakonsa ya gane abin da yake na wahayi ya riko da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da wannan hikima a cikin faɗinsa cikin suratin Nisa'i da yake cewa: rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana hikima na aiko waɗannan annabawa da waɗannan manzanni, wanda daga ciki na san mai karatu zai fa'idantu, zai kuma so ya je to wane ne su wane ne farkon annabawa waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya aiko. Duk da sananne ne ga wanda ya san tarihi cewa dukkaninmu asalinmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma Qur'ani ya tabbatar mana cewa mun zo ne daga Annabi Adam, wanda shine Allah ta'ala ya zaɓa ya zamto annabi na farko, wanda kenan in kun fahimta za mu fara ɗauko tsatsan inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, za mu biyo asali har zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam, da kuma fa'idantuwa da ɗabi'unsa da halayensa da shiriyarsa da duk abin da ya zo mana da shi na alkhairi daidai gwargwado. Don haka annabi na farko da Allah ta'ala ya zaɓa shine Annabi Adam alaihi salam, domin Allah ya faɗa mana cikin surati Ali Imran yana cewa da mu: inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa. Sannan wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Ibn Hibban, yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin Annabi Adam annabi ne shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amsa masa cewa eh, lallai shi annabi ne na Allah madaukakin sarki. Don haka wannan sai ya kai mu zuwa mataki na gaba da za mu fahimci cewa da'awan annabawa duka iri ɗaya ne. Shi yasa a musulunci daga cikin hikima za ka ga inda wuri zai ƙure, muna cewa inda wuri zai ƙure saboda mun fifita musulmi ya aure musulmi, amma da yanayi zai kama na auratayya, an yarda musulmi ya auri wadda take ahalil kitabi, amma ba a yadda musulma ta auri wanda yake ba musulmi ba. Daga cikin hikimar shine adalcin musulunci. Musulunci ya yarda da dukkan annabawa da dukkan manzanni, amma su sauran waɗanda suke riko da addinin da ba musulunci ba sun ware wasu, sun allantar da ɗan adam, sun soke kuma suna zage Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mu musulmi babu wani kirista da zai shigo cikin addinin musulunci daidai da rana ɗaya ya ji an zagi wani annabi na Allah. Saboda me? Saboda da'awarsu iri ɗaya ne, dukkaninsu akan tauhidi suke. Addinin musulunci shine Allah ya zaɓa mu dukkan annabawan duniya suka yi, domin Allah ta'ala ya faɗi cewa inna dina indallahi al-islam. Wannan shine abin da za mu fahimta game da abin da ya shafi annabawa, wato da sanin da a wasu ɗaya ce. Sannan saƙon ma da suke ɗauke da shi na kaɗai ta Allah da bauta, kamar yadda muka faɗa, saƙo ne shi ma guda ɗaya, kamar yadda a cikin Alƙur'ani mai girma Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa Alƙur'ani ya zo mana da mafi kyawun shiriya, da mafi kyawun shiriya wanda za mu gani a cikin abin da keke Allah ta'ala ya yi magana akan annabawa wuri ba ɗaya ba, ba biyu ba, a sai da Allah ta'ala ya magana akan musamman Annabi Ibrahim wurare gudan 69 a cikin Alkur'ani. Wato Ƙur'anin na mun lura kenan ya zo mana da mafi kyawun shiriya wanda ya mana magana game da annabawan nan. Ƙur'ani ya yabe su, Ƙur'ani ya nuna wajibi ne a yi imani da su, sannan kuma wajibi ne a yi imani da abin da Allah ta'ala ya saukar zuwa gare su. Allah ta'ala ce: qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ce: wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum. Allah ce: wa nahnu lahu muslimun. Yan uwa masu albarka, Wannan shine shirinmu na farko. Mu haɗu a shiri na gaba daga wannan matsatsa wanda ke mai albarka, mai alkhairi, daga hasken annabta, wanda insha Allahu gaba muna fatan wannan shiri ya fi abinci da abin sha muhimmanci a wurinmu, domin hanya ne na zuwa ga rahamar Allah. Mu haɗu a shiri na biyu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.